أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم الصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم واستنى بسنته إلى يوم الدين. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a faɗin duniya gabaki ɗaya cikin wannan gidan TV mai albarka na Africa TV 3, yau ma insha Allah kamar kullum muna cikin shirinmu na Ga Shawara, domin wato ainihin mu ba da shawarwari dangane da abin da ya shafi al'amura na rayuwa ko kuma ɓangare-ɓangare na mutane a cikin wannan rayuwa mai albarka. Yau da ikon Allah Tabaraka wa Ta'ala shawarar mu za ta dawo kan waɗanda suke masu hannu da shuni. Su ne waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba su abin duniya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mallaka musu arziki a hannunsu ba don wani abu ba, saboda su taimaka bayan Allah, domin su zama wasita, su zama sila, su zama su ne wato ainihin abin da suke ake kira wato ainihin katanga tsakanin Allah Tabaraka wa Ta'ala da kuma bayinsa. Amma katanga ba ta karewa ba, katanga ta bayarwa. Su zama su ne wato ainihin wasita masu ɗauka su bayar. Allah Tabaraka wa Ta'ala idan ya tsaga wannan a cikin arzikinsu sai su ɗauka su bayar. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bayyana mana cewa wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ce ku ciyar daga cikin abin da Allah ya ba ku ya wakilci akai. Al-istikhlaf shine ma'ana kamar Allah Tabaraka wa Ta'ala daura ka akan wani arziki, abin da ba naka ba aka saka zama khalifa ne akai. To haka mulki na Allah ne, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗauko wani ya saka. Dan haka arziki da kake da shi na Allah Tabaraka wa Ta'ala ne, ba naka ba ne. Na Allah ne, ba naka ba. Amma Allah Tabaraka wa Ta'ala ce ka ciyar daga cikin abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala sanya ka wakilci akan arzikinsa. Saboda haka kada ka yi rowa, kada ka kasance cikin waɗanda suke da wato ainihin mugun hali ko kuma girman kai, saboda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya baka wadata. Abin duk bai kai haka ba. Abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bayyana mana shi an gane da abin da ya shafi arziki gabaki ɗaya, ya nuna mana cewa kada a yi rowa a cikinsa. Abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya baka, kai ma ka bayar. Abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya baka, kai ma ka bayar. Ana fuskantar wata mai albarka, watan Ramadan. Masu hannu da shuni su yi ƙoƙari wajen agazawa, wajen taimakawa waɗanda ba su da shi, a dinga wato ainihin haɗa wata gidauniya domin agazawa jama'a. Saboda wani lokaci shi mai kuɗi shi kaɗai, kullum a ce shi kaɗai za a ce masa, shi kaɗai za a ce masa. Amma aka haɗa gidauniya wanda wane zai kawo kaza, wane zai kawo kaza, za a haɗa a ƙarshen kowace shekara za a taimaka mutanen garin da muke rayuwa ko garin da muke ko kuma al'ummar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fitar da mu daga cikin su. To wannan yana da kyau masu hannu da shi ne su duba. Allah Tabaraka wa Ta'ala zai tayar da ku tare da abokananka a ƙauye, ba ku san komai ba, ba ku da komai, iyayenku ba su da shi. Allah Tabaraka wa Ta'ala zai zaɓe ka a cikin su, ya fita da kai wani guri, ko ya kai ka Abuja, ko ya kai ka wani guri, ka je ka yi wadata. Amma lokacin da ka samu arzikinka, ko da taimakon da kake bayarwa ba za ka yi tunanin ka dawo da shi wannan garin naku domin ka taimaka al'umma ba. Ba za ka yi tunanin wai ka dawo da shi ba. Duk taimakon da za ka yi a waje bai kai taimakon da za ka yi a wancan ba, saboda su wancan kai ne wakilinsu a gurin Allah Tabaraka wa Ta'ala, daga cikin nasu ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fitar musu. Saboda haka mimma yajib, yana daga cikin abin da ya wajaba mutum ya yi tunani a koma gida baya, a je a san yadda za a yi wato ainihin a nemi agaji da kuma taimako daga gurin Allah Tabaraka wa Ta'ala wajen kyautatawa. Na daga cikin addu'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake yi, yana cewa Allahumma inna Allahumma yana roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya masa son mutane waɗanda suke miskine a cikin ransa. Allahumma inna nas'aluka fi'lal khairat, ya Allah muna roƙonka aikata alkhairi, wa tarkal munkarat, Allah ka kare mu daga sharri, ka sa Allah ka taimake mu wajen barin sharri. Sai ya ce wa hubbal masakin, Allah ka sanya mana son miskinan mutane a cikin zukatanmu. Duk abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya baka na wadata, to dole ne ka dinga sa tausayin waɗanda suke ba su da shi, saboda wani lokacin kai ma ka kasance baka da shi, ko kuma idan kai wata 'yar asara, zafin wannan asaran zai dinga, to wanda bai da shi gabaki ɗaya shi kuma ya yake ji. To duk irin waɗannan al'amura al'amura ne waɗanda ya kamata 'yan uwa musulmi mu lura, waɗanda suke da hannu da shuni, mutane suna buƙatan agaji, mutane suna buƙatan taimako. A yi harka wanda za a wato ainihin buɗe hanya wa mutane don su samu amfanin abin da wani ya mallaka a cikinsu. Wannan yana da albarka kuma yana da amfani. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake faɗi cikin wani hadisin sa, yake cewa wallahi wallahi na rantse da Allah, ma Naqasat sadaqatun min malin, babu abin da sadaka take ragewa daga cikin arzikin mutum, wallahi sai dai ta ƙara maka. Saboda a lokacin da ake karɓan kake ba da wannan sadaka, to wanda ka ba da sadaka shine naka, amma wanda baka ba da sadakansa ba shine abin da ya rage a hannunka, a gurinka shine naka, amma idan an je lahira wancan na sadakan shine abin da zai wato ainihin amfane ka. Har ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya buga mana misali, wata rana aka yanka wata wato ainihin tinkiya gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a kaiwa wane, a kaiwa wane, a kaiwa wane, har wata ran ya aika, har sai da ya aika ya ce a kaiwa wane, aka ce kai manzon Allah ba abin da ya rage fa sai wato ainihin kafaɗa ɗaya ne kawai, cinyar gaba ce kawai ta rage. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cewa za ku yi komai ya rage banda cinyar gaba, saboda shi a nasa nazarin da nasa tunanin abin da aka bayar ɗin nan wanda Allah ya rubuta lada akai shine abin da ya wanzu, wanda yake gidan kuma wanda su za su cinye a cikin su shine abin da bai rage ba, saboda shine wanda ba a samu lada a kansa ba. Dan haka irin wannan tunanin shine ya kamata ya dinga zuwa wa waɗanda suke masu shi a cikin mu. Kada mutum ya sa ƙauro ko rowa a cikin zuciyarsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi bayani a cikin littafinsa mai tsarki yake cewa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Lalle duk mutumin da ya kare bakar rowa da take cikin zuciyarsa, to wa'annan mutanen fa su ne masu rabo. Rowa ba ta kawo rabo, rowa ita ce abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana mana cewa idan da a ce ku ne kuke mallake da taska ta arzikin bil'adama, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce la'amsaktum khashyatal infaq, da za ku riƙe dan ba za ku ciyar ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa kana al-insanu qatura, saboda shi dan adam marowaci ne, mai riƙewa ne. Dan haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mu bayar kuma mu ciyar. Sai yasa dan kuma Allah sai ya mana geji duk ciyar wanda zaka yi da bayar wanda zaka yi. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal bast. Kada ka sanya hannunka ya zama zuwa wuyanka, bi ma'ana ka riƙe ka hana kowa. Wala tabsutha kullal bast, kuma kar ka ɗauki duk abin da kake da shi ka ce zaka bayar. Ka kai sai ka zama abin zargi, kuma kai ma ka zamanto kana cikin kunci. Amma ya zamanto cewa mutawassitun, kana tsaka tsaki, kai baka yi ruwa ba, kai kuma baka bayar da shi ga baki ɗaya ba. To ya zanto cewa a irin wannan kana bayarwa. Akwai daraja da malamai suka ambata na mutumin da yake da kyauta, imaninsa da yaƙininsa ya kai da cewa duk abin da ya bayar ga baki ɗaya ma Allah zai iya mai masa gurin. An samu wannan cikin kissa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi yana neman agaji na fita wato ainihin yaƙi. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya ɗebo da 'ya'yansa da dukiyansa da duk abin da ya mallaka ya kawo. Sayyidina Umar ma shi ma ya ɗebo da yawa ya taho da shi. Ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi Sayyidina Umar ya ce me ka bar wa iyalanka? Ya ce na bar musu kwatankwacin abin da na zo da shi. Kenan manzo Allah Sayyidina Umar ya raba arzikinsa kashi biyu ne, ya kawo manzon Allah kashi ɗaya, sannan kuma ya ajiye kashi ɗaya. Shi kuma sayyidina Abubakar radiyallahu anhu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi ya ce ma za tarakta li ahlika? Ya ce taraktu lahumullaha wa rasulahu, na bar musu Allah da manzansa. Dan haka shi arzikin ya zo da shi ga baki ɗaya. Sannan kuma wannan bai sa sayyidina Abubakar ya faɗa cikin talauci ba, wannan bai sa sayyidina Abubakar ya zama cewa bai da komai ba. Wannan yana nuna maka cewa lalle fa ashe duk mutumin da ya ciyar da arzikinsa ya bayar ya taimaka, to shine wanda Allah Tabaraka wa ta'ala zai bashi wanda yake wato ainihin mai yawa. Wa ma anfaqtum min shay'in, duk abin da kuka ciyar ko da kaɗan ne na alkhairi, fa huwa yukhlifuhu, Allah shi yake mai da gurbin sa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake faɗi cikin wani hadisi da ya inganta daga wajensa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ma min yawmin yusbihu fihi al-ibad, babu wata rana wanda bayi suke wayan gari a cikin sa illa wa malakani yanzilani, sai an samu mala'iku guda biyu sun sako. Waɗannan mala'iku guda biyu maganganu biyu suke faɗa. Fa yaqulu ahaduhuma, na farkon su sai ya ce Allahumma wati munfiqan khalafa, Allah duk mutumin da ya ciyar ya taimaka, Allah ka bashi khalaf, bi ma'ana ka maye masa gurbi kuma ka sa a cikin zuriyarsa a samu wanda za su dinga aikata irin wannan aiki. Wanda kuma ya riƙe, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ɗaya mala'ikan kuma ya ce wa Allahumma wati mumsikan talafa, duk mutumin da ya riƙe arzikin sa ya hana, bashi at-talaf, bi ma'ana a bashi rushewa arziki da asararsa da lalacewan wannan arzikin. Don haka malamai masu hikima suka yi magana suka ce abubuwa guda biyu abun dan adam abun nazari ne a cikin su. Allah ya baka arziki ka yi girman kai, ko kuma Allah ya baka mulki ka wuce gona da iri wajen wato ainihin tozartar da mutane ko kuma nuna musu girman kai. Waɗannan abubuwa guda biyu jarrabawa ne. Duk mutumin da Allah ya bashi arziki a rayuwa ya jarrabe shi don ya gani cewa zai taimaka ko zai agaza. Saboda idan kana da arziki da wannan lokacin ne Allah Tabaraka wa ta'ala zai dinga mai da kai ka koma kai ne wasuɗa tsakaninsa da bayinsa.
Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama wasita tsakanin bayin Allah da Allah tabaraka wa ta'ala dangane da abin da ya shafi wahayi da amana annabci, sayyidina mala'ika Jibril ya zama shine wasita tsakanin annabawan Allah da wahayi, sannan kai kuma ka zama wasita tsakanin bayin Allah da kuma wato ainihin arzikinsa. Manzon Allah sai mala'ika Jibril bai tawaye haƙƙi ba, ya isar da saƙo, duk abin da aka bashi isar wa annabawa ya isar musu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya iso da saƙo, nashhad annahu ballagar risala, cewa manzon Allah ya isar da wannan saƙon. To saura namu saƙon, kai ko mai wadata, mu gani cewa shin zaka isar da saƙon da Allah ya baka a hannunka domin ka kai wa bayinsa? To wannan fa abu ne wanda ya kamata a duba shi, a duba lamari. Sannan duk wani arziki da mutum zai tara, wallahi kada ya tara shi a cikin wato ainihin kuɗin haram, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya mana cewa kullu lahamin nabata min haramin fannaru aula bihi. Duk wani arziki, duk wani abin da naman da ya haɓaɓɓaka da kuɗin haramun, fannaru aula bihi, wuta ita tafi cancanta da wannan nama. Saboda haka gwara ma mutum ya dage ya takaita neman arzikinsa akan abin da ya shafi wato ainihin halal. Ka manta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana abin da ya shafi halal ɗin nan, in ba a cinta, addu'ar ma da kake Allah tabaraka wa ta'ala baya karɓa. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cikin wani hadisi, summa zakara rajula, ya ambaci wani mutum ya tuli safar, yana tsawaita tafiya. Mutumin nan yayi ash'asu akhbara, yayi buci-buci da kura, ya hada kasumba, ya zo yana roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, ya ɗaga hannunsa sama, ya rab, ya rab, ya rab, yana roƙon Allah tabaraka wa ta'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa mat'amuhu haramun, abincin da yake ci haramun ne, wa mashrabuhu haramun, abin da yake sha haramun ne, wa albasuhu haramun, abin da yake wa guziya bil haram, abin da ya haɓaka jikinsa da shi haramun ne, fa anna yustajabu lahu, ya za a yi Allah tabaraka wa ta'ala ya amsa masa? Saboda haka dole ne idan mutum ya zama mai arziki ya yi tunanin yaya zai kauce wa hanyar haram. Sannan kuma kada ka ɗauki dukiyarka ka ba mutumin da yake safihi. Abin da ake nufi da safihi, mutumin da zaka bashi ya zo ya zamanto kawai shi kawai dai gashi nan ne. Ka bashi arziki ya yi ta abin da ya ga dama, ya yi ta duk wata tsiya da ka sani a rayuwa. Idan Allah ya ba wani arziki sai ya aikata ta. Don haka mutum ya roƙi Allah tabaraka wa ta'ala arziki ma, ka roƙi Allah ya baka arziki idan wannan ya fi maka alkhairi. Idan ba alkhairi ba ne, wallahi ka zauna da talaucin ka yafi alkhairi, ku je ku haɗu da Allah lafiya yafi maka akan ka zama mai arziki kuma kana cikin sabon Allah tabaraka wa ta'ala. Idan ka ga mutum mai arziki baka san yadda ya kasance ba, zaka ga wani mutum yana cewa Allah ya bani arziki irin na wani, Allah ya bani arziki irin na wani. Duk wannan roƙon arzikin da zaka yi baka san yaya aka yi su waɗannan masu arzikin suka zama ba, ya suka yi suka samu wannan arzikin, ya suka yi suka kasance akan irin wannan tafarkin. To saboda haka wajibi ne akan mu duk inda muke ciki ya zamanto cewa ana neman halal kuma ana taimakawa waɗanda ba su da shi. Balle yanzu yadda aka shiga cikin hali na rashi, hali na ƙaƙanikayi, mutane kowa kuka yake yi, wannan bayi da shi, wannan bayi da shi. Dan abin da za ku zo da shi ku taimaka mutane dan kaɗan ne daga cikin abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya baku. Kada mutum ya yi bakin cikin wannan a cikin zuciyarsa, ya ji cewa ba zai taimaka ba. Duk mutumin da yake da wadata ya taimaka wanda ba su da shi, Allah tabaraka wa ta'ala zai ba shi lada mai ɗimbin yawa. Allah tabaraka wa ta'ala zai albarkaci dukiyar ya ƙara ta, sannan kuma a cikin zuriyarsa sai ya tayar masa wanda zai ci gaba da wato ainihin wannan aikin. Kada mu sake fursan nan ta bar mu ko dama ta wuce mu. Duk waɗanda suke da wadata, ga ayyuka nan, ga shawarwari, a yi ƙoƙari a yi aiki da su wajen haɓaka mutane, tayar da matasa, mayar da wasu su masu zamanto cewa suna da wato ainihin irin wannan abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya mallaka maka. To wannan zai taimake ka sosai wajen ka zama abin alfahari a cikin al'umma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.